Sayyida Nana Khadija ta haifi Sayyida Fatimatu Zahra'u, ita tana yar shekara 50. Ita ce yar autatta, tana yar shekara 50 ta haife ta. Ta tashi a gidan wanda bayani ya gabata, ba kuma maimaita tarihin ta zami ba. Daga wannan lokaci ba ma'aiki bai kuma haihuwa ba. Suna nan a gida yara su uku, da Sayyida Fatimatu Zahra'u da Zaidu bin Harisata da Imamuna Aliyu karramallahu wajahu. Zan dawo kansu, amma sai can gaba tukun, sai mun zo kan imani zan dawo kansu. Don haka ma'aiki yana nan bayan shekara ɗaya, shekara 36, sai ma'aiki ya fara sanya yanke kar i zauna a gida. Yana zuwa ina bautar Allah. Akwai wani dutse da ake ce masa Jabalun Nur. Dutsen tsakaninsa da jikin Ka'aba, tsakaninsa da gidan manzon Allah mul 3. Can manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tafiya. Hawan da wahala a yanzu ma da aka yi matattakala, an samu faɗi guda biyu. Idan manzon Allah ya je, sai dutsen ya lankwashe ƙasa, sai annabi ya hau ya shiga inda ike, sai dutsen ya tashi ya koma inda ike. Wani ƙauli an ce hawa ike yi, Allahu wa rasuluhu a'lam. A'a, dutse ya lankwashe kuwa wani ɗa ya hau? Yace afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat? Ba ga inda Allah ya raƙumi zororo, in za ka hau ya yake? Sai ya risina. In ka hau fa sai ya miƙe. Allah ba zai haka akan Muhammadin Rasulullahi ba? Fiye da wannan ma zai iya yi. Da haka ina zaune a nan, Sayyidina Ali suna kai masa abinci, har ya ɗan fara, yara suka fara tasawa, Zaidu bin Harisata shi yake kaiwa, sai zamana da shi da Sayyidina Ali suna kaiwa, har da Sayyida Fatima ana zuwa a kai masa abinci a can. Wata rana matarsa Nana Khadija takan tashi daga inda take, daga gida, ta tafi ta hau har kan Jabalun Nur, har kan wannan tsayin, ta je wajen manzon Allah. Tana son manzon Allah. Zan zo gabar zan magana. Tana son annabi da kyau. Sayyidatu nisa'il alam kenan, shugaban matan duniya har na lahira, babar Sayyida Fatimatu. Farkon imani, matar manzon Allah. Dukiyarta ce annabi ya fara amfani da ita, da ita annabi ya fara haɗa zuriya. Ta riga kowa imani, daga annabi sai ke. Ga korun wani ɗa, daga annabi sai ke. Ko biyu ne musulmai tak a duniya, kowa ya biyo rako kuɗi. Matar manzan Allah, uwar gidan Rasulillah, uwar gida shigifar mata. Haka aka tafi, takan je wajen manzan Allah yana kwana 3, ya yi kwana 7, har yakan kai kwana 10, har ma yakan haura haka. Yakan riki guzurinsa sai ya tafi kogon Hira yana zaune har ya kai shekara 27 da 8. Daga 8 ne kuma sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan yana tafiya.